Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abin da ciwo, kashi na 60, na marubuciya Rahama Kabir. Najuwa tana isa gida ta shiga kai tsaye babu fargaba ko shakkar ba za su karɓe ta ba, kamar wacce aka koro idanunta nan a kuɗe ta shiga. Sauran matan da ba su samu damar kai ta ba su ne suka yi tozali da ita, suna ganin ta suka saki salati da tambayar lafiya. Ina sauran matan da suka yi mata rakiya zuwa gidanta, don har lokacin ba su ƙaraso ba. Inna da ta ɗan miƙe haƙarƙarinta a gado don ta huta kafin ‘yan kai amarya su dawo, jin an ambaci Najuwa da salati ya sa ta sauko ta fito tana salati. Tana ganin ta kuwa gabanta ya mummunan faɗuwa. Ta tsaya ta kasa yin magana. Ita kuwa Najuwa jikinta bango ta raɓe tana matsa yatsunta. Dan gyalenta ya rufe fuskarta balle a san wani matsayi idanunta yake ciki. Shigowar ‘yan kai amarya ya sa gida ya hautsine suna ta zambaɗawa abokan ango zagi akan rashin dawowa da su da suka yi ba su yi ba. A lokacin ne Gwaggo take cewa, "Inna, wallahi mun ci uban tafiya kafin muka kai babban titi muka samu motar bus ta ɗebo mu. Ga su can mun bar su da Junaid zai biya kuɗin motar. Dan na san ba za su dawo da mu ba. Da na san ba za su dawo da ni ba da shiri na zan fita, zan yi wa kaina taimakon gaggawa. Ga ƙafafuna har zugi suke mani don wahala." "To ai amaryar da kuka gama wahala a kanta ga ta ta riga ku dawowa. Mun ɗauka ma ko kun san da dawowarta, ko faɗa aka yi a gidanta ba a rabu ta daɗi ba." Cewar wata tsohuwa dangin inna. Ai da tsananin mamaki suka bi inda aka nuna Najuwa, sai suka saki salati suna mamakin ganinta. Nan suka shiga mayar da zance a can gidan suka bar ta ya aka yi ta riga su dawowa. Kuma lafiya lau ba abin da ya faru a rikici a gidan. A lokacin Baba ya shigo, Junaid na biye da shi a baya suna maganar rashin mutuncin mai bus akan dole 5,000 aka biya shi. Ganin kowa tsaye sun yi cirko-cirko ya sa su tambayar me ke faruwa. Inna da ta kasa tsayuwa ta ja ƙaramar kujera ta zauna tana nuna musu inda Najuwa take tsaye. Ga ta nan ta kuma dawowa har ta riga waɗanda suka kai ta saurin shigowa gidan. "Ban san me ta aikata ba, ban san me Najuwa take son zama ba. Ita kaɗai mace a cikin yaran nan, amma tana son ɗaura mani mummunar hawan jini wanda ƙila sai ta yi ajalina hankalinta zai kwanta." Inna ta ƙare maganar tana matsar ƙwallar baƙin ciki. Baba Salati ya saki yana ambaton sunan Najuwa. Junaid kuwa wani uwar tsawa ya daka mata yana nuna ta da yatsa. "Me ya da ke? Me ya faru kuma za ki dawo mana gida bayan mun sallame ki?" "Wallahi Allah ne ba zan koma gidan Mujahid ba, ba zan iya zama da shi ba saboda maƙaryaci ne, ya ci amana ta, ya yaudare ni, ya aure ni da ƙarya. Duk kuɗin da yake faɗa ƙarya ne. Gidan da aka kai ni wallahi ba shi ba ne wanda ya faɗa zan zauna. Bai sanar da ni yana da mata ba. Komai nashi shiri ne, kamar an haɗa baki da shi ne domin a cutar da ni." "Najuwa, ai baki gama ganin komai ba, domin kuwa irin Mujahid ne ya dace da ke. Sam baki da godiyar Allah, komai naki baki sanya tsoron Allah a ciki ba. Sannan kin ƙi yarda kin yi kuskure. Aurenki na baya bai sa kin gane kurenki ba, balle ki shiga hankalinki. To hasadarki ita ce ta kawo ki wannan matakin. Kuma wallahi dole ki koma ki karɓi ƙaddarar da kika zana ta da hannunki. Baki isa ki mayar da mu mutanen banza ba. Maza juya mu tafi tun kan raina ya ƙara ɓaci, don kin san zan iya karya ki." "Haba yaya, me laifina don na zaɓa wa kaina inda zan huta? Ta ya na bar gida irin wannan in yi fatan samun irin shi? Ni ba zan koma ba, ba zan zauna da maƙaryaci ba." Bata kai aya ba Junaid ya rufe ta gadan-gadan zai rufe ta da duka. A zabure ta ɓoye a bayan wata mata ta soma kuka. Baba da bakin ciki ya kasa magana tun ɗazun ya dakatar da Junaid yana cewa, "Dakata Junaidu, ba sai ka wahalar da kanka ba, Najuwa zo nan." Ya ƙare maganar yana haɗe rai ya juya ta tafi ɗakinsa. Najuwa ta bi bayansa suka shiga ciki, inna ma ta shiga ɗakin. Junaid ya tsaya a bakin ƙofar ɗakin. Najuwa ta tsuguna a gaban Baba da ya zauna gefen gado. Baba yana nuna mata kansa yana cewa, "Ni wane ne a wajenki?"
Ta ce kai babanmu ne. Ya ce to ina so in har kina so na ci gaba da amsa sunan mahaifinki, ki tashi ki koma gidanki. Idan kuma kin zaɓi duniya ce, to zan bar ki da ita. Sannan ba za ki ƙara amsa sunan ‘yata ba don zan tsame ki daga cikinsa har abada ba ni ba ki. Idan kin kaso aurenki to sai ki nemi wani uba don kar ki kuskura na ga ƙafarki a gidan nan da na sallama wa duniya ki. Ko mutuwa ne ban ce ki zo ba, zaɓi ya rage naki. Yana gama faɗar haka ya ja fulo ya kishingiɗa ransa a matuƙar ɓace don har wani ɗaci-ɗaci yake ji a maƙoshinsa. Lamarinta a yanzu ya daina bashi mamaki face tsoro don gani yake tamkar ba asalin Najuwansu ba ce, yarinya mai kunya da kawaici ga biyayya. Shi dai kam da ta kaso aurenta a karo na biyu gwara ya sallama wa duniya ita, don baya jin za ta kuma cin abincin gidansa balle ta samu wajen kwana. Jikinta kuwa ya yi mugun la'asar a zantukan Baba, ta girgiza matuƙa a kan furucinsa. Wanda ba ta yi tsammani ba sam a zatonta da ƙaramin lissafinta za su goya mata baya ne akan sakin tunda Mujahid ya yaudare su ne. Inna ta ce, haka ne ma haka zalika idan kika kaso wannan auren wallahi ba ke Najuwa, duk tarin soyayyar da kike ganin muna yi miki ba zai sa idonmu ya rufe ba mu ci gaba da zuba miki ido kina iskancin da kika ga dama ba. Ya kamata a ce kina da iyaka, ba zai yiwu ba. Don haka ki miƙe ki koma inda kika fito don wallahi yadda kika dawo ke kaɗai haka za ki mayar da kanki idan kin so ki zaman aure, idan kin so ki kashe auren ki shiga duniya amma ba a gidan nan ba. Ai ba ke ce kaɗai ‘ya da muka aura ba, sauran da muka haifa ba, sauran sun ishe mu. Nan jikin Najuwa ya ɗauki rawa, zuciyarta kamar za ta faɗo ƙasa. Bata zaci haka ba, ta yi tunanin za su goyi bayanta. Yanzu da kunya ta koma gidanta ita kaɗai ba tare da an raka ta ba, sannan ma in ta koma ta ce mai ita da ta nemi saki. Daka mata tsawon da Junaid ya sa ta miƙe zumbure tana matsar ƙwalla, cikin kuka ta soma cewa, yaya dan Allah ku saurari uzurina, wallahi ba a san raina na dawo ba. Mujahid ya yaudare ni ya min ƙaryar da bai dace na yi zaman aure da shi ba. Yanzu ina kuke so na tsoma zuciyata rana zafi inuwa ƙuna? Najuwa, duk abin da ya faru fa ke ce kika jawo kanki kuma Allah ya duba zuciyarki ne shi yasa ya zaɓa miki Mujahid a matsayin miji. Idan kin gyara zuciyarki tabbas Allah zai ji kanki. Ki ɗauki wannan auren a matsayin ƙaddara, don haka wuce mu je. Ya ƙare maganar yana nuna mata hanyar fita. Jikinta a sanye ta wuce bi bayan ta, hawaye kawai take ta rasa me ke mata daɗi. Sai ta ja mayafinta ta rufe fuska ta wuce har titi. Ya samu Napep ta shiga, shi ma ya shiga gefen ta suka wuce can unguwarsu. Lokacin 10 saura. Har ƙofar gidan suka isa, Junaid ya ciro wayarsa ya kira Mujahid akan ya fito ƙofar gidansu. Najuwa ta yi mamakin yadda Junaid ya san gidan tunda ba tambayar ta unguwar ya ba. Hakan na nufin ya san komai kenan. A haka Mujahid ya fito shi da mamansa suka tsaya. Junaid ya sauko daga Napep ya tasa ƙeyar Najuwa suka isa ƙofar gida. Mama da fadanta ta ce, Allah ya sa ba da ita kai ba don dama jira nake garin Allah ya waye mu aiko da takardar sakin da ta buƙata. Don ba zan yarda ta kashe min shi ba a banza. Don Allah mama ku yi haƙuri, insha Allah ba za ta sake aiwatar da komai ba. An yi mata faɗa sosai. Yaro, batun kisa fa ake magana. Yarinyar nan wuƙa ta ɗauko akan lallai za ta kashe shi in bai sake ta ba. Allah ne ya tsare shi ya amshe wuƙar fa. Don haka wallahi ka mayar da ita gida sai an yi sabon zama. Ba zai yiwu ta yi irin wannan abun ba in ɗauke shi da sauƙi. Mama, tun da sun dawo na tabbatar ba za ta yi komai ba. Wallahi gidansu akwai kula da tarbiyya. Kuma na faɗa miki laifina ne da har ya sa ta yi haka, ni na ja komai. Cewar Mujahid da duk ya ƙosa a bashi matarsa don sosai ya ji farin cikin dawo masa da ita. Amma fiyar mama ta ce, ai dama kai shashasha ne, so ya rufe maka ido har baka gane kanka. Yarinyar da ta nemi kashe ka kake rawar ƙafa a kanta. Kai yaro, ka mayar da ita gida sai mun yi shawara tukunna.
Don wannan maganar sai mun zauna mu iyaye mun tattauna ta. Shikenan mama, Allah ya kyauta na gaba ya kuma ƙara muku haƙuri. Ke kuma mu je gida, kin kyauta abin da kika yi. Ya faɗa yana juyawa. Najuwa kuka kawai take, wanda hakan ya haifar mata da ciwon kai mai tsanani akan wannan ƙasƙantaccen gidan mama ta yi musu haka. Wanda ita in son ranta ne ba za ta zauna a ciki ba. Ba ƙaramin muzanta ta yau ba, komai ya lalace mata a lokaci guda. Haka ta juya suka shiga Napep ya mayar da su gida. Mujahid kuwa kamar zai ɗaura hannu a ka ya fasa ihu don sosai ya ji ba daɗin abin da mama ta yi. Haka suka juya suka shiga gida, kowanne ransa ba daɗi. Junaid suna isa gida ya ce ta wuce ɗakin Inna, shi kuma ya sallama ɗakin baba da suka yi masa izini ya shiga ciki ya zauna. Nan ya ba su labarin da yadda suka yi da mahaifiyar Mujahid. Inna ta ce, ban ga laifinta ba don tana da gaskiya, maganar kisa ba wasa ba ce. Wallahi Najuwa sai ta san ta aikata waɗannan abubuwan. Na rasa yadda aka yi ta sauya halinta gaba ɗaya. Laifinki ne da baki saka mata ido ba, ga irinta nan a ita kaɗai ta hana mu sakat. Haba malam, kai ma ka san ina iya ƙoƙarina yadda ka shagwaɓa ta Najuwa, ai ni ba na yi mata da wasa. Kawai dai halin ɗan yau ne aka haifa ba a haifi halinsa ba. Fatan mu Allah ya sa wannan ya zama shi ne abu na ƙarshe, ya sa hanyar shiryuwarta ne. Suka amsa da amin, kana Junaid ya fito ya wuce ɗakin ransa babu daɗi, ya rasa wani irin rayuwa Najuwa ta zaɓar wa kanta. Sam ba ta lissafi, duk abin da ya zo mata a rai shi take aikatawa ko da hakan zai cutar da ita. Ba zai ce yarinta ke damunta ba, kawai tsabar son rai ne mata yawa. Haka ya kwanta da tunani barkatai, farin cikinsa ɗaya da Mujahid ɗin yana son ta don ya ga haka ƙarara a cikin idanunsa. Washegari duk yadda suke tsammanin lamarin ya wuce tunaninsu, domin tun safen suke zuba idon ganin dangin Mujahid har zuwa dare ba amo ba labari. Da yake baƙi sun watse a ranar, gida ya rage sai su kaɗai. Najuwa kam da kwanciya ba abin da take yi, ga damuwa ya yi mata yawa. Don ƙiri-ƙiri duk 'yan gidan sun ɗauki gaba da ita, ba mai yi mata magana. Ko ta gaishe su babu mai amsawa. Haka ta yi na ɗaki, abinci ma sai dai Inna ta shigo mata da shi ba in ba. Wasa-wasa aka shafe kwana 2 ba labarin 'yan uwan Mujahid, kuma shi ma bai zo ba. Domin mama ta ce in ya je ba ta yafe masa ba, don dole sai ta nuna wa Najuwa kuskurenta yadda in ta dawo gidan ba za ta nutsu ta yi abin da ya dace. Najuwa wani rama ta yi na ban tausayi saboda yawan zazzaɓin da take fama da shi ga kaɗaici, don har lokacin ba mai shiga shirginta. Wayarta ma Junaid ya amshe da ba abin da za ta yi da zai ɗebe mata kewa. Ko kallon TV ma ba daɗi yake mata ba, kuma har lokacin ba wai tana son auren Mujahid ba ne, kawai dai biyayya ta ɗauki ɗamarar yi domin ta rabu da su Inna lafiya. Amma ta san zaman gidan Mujahid tamkar zaman kurkuku ne wanda babu farin ciki a ciki. Ba ta tunanin za ta so shi balle ta iya yi masa biyayya. Tunanin mafitar yadda auren ba zai jima ba kawai take yi don hankalinta ya koma Kano. Gwara ta koma ta auri Atiku, duk da yana da muni amma yana da kuɗin da za ta ji daɗin rayuwa. Ta yarda da su Samiya sun fita kuma ƙaddarar su ba za ta zama ɗaya ba, amma tana buƙatar a ce ita ma ta auri wani ta ji daɗin aure kamar yadda su ma suke ji. Haka take yini tunani da kuka, babu abin da Inna take sa ta yi mata, ba mai hira da ita, ba wayar da za ta yi magana da mutane a chatting, balle ta samu wacce za ta fallasa sirrin da ke ranta. Ta san Anty Salima ce kaɗai za ta saurare ta har ta ba ta taimako da shawara. Fushin da take da ita ya sa ma ba ta zo bikin ba, ta san kuma in ta kira ta ta ba ta haƙuri har ta sako zancen Atiku ƙila ta saurare ta, tunda ita ma tana da burin da take so ta cimma. Ganin fa in bata miƙe ta nema kanta mafita ba haka za ta ƙare a kwance.
Hakan ya sa ta miƙe ta fito daga ɗaki ta shiga ɗakin baba ta ɗauko wayar inna da ta ajiye a nan. Sai ta dawo ɗaki ta kwanta, dama innar ta shiga wanka ne. Sai ta fara tunanin wanda za ta kira a lokacin Umma ce ta faɗo mata a rai don ta san ita ce kaɗai za ta iya taimakonta don tana da tabbacin ba ta san tana gida ba. Samiya kuwa tun sanda suka bar gidan Najuwa suka sauke matan da suka ɗauka a bakin titin gidansu Najuwa sai suka wuce. Samiya ta kalli Umma tana cewa, Umma kin ga inda Allah ya yi da Najuwa ko? Kuma ba laifi gidanta ya yi kyau. Kawai dai bata samu yadda take so ba don ina ganin Allah ya sa za ta zauna don kamar ba haka ta so ganin gidanta ba. Insha Allah za ta zauna, ai so ba samu ba ne, mu bi ta da fatan alkhairi. Haka suka ci gaba da tattauna maganar har suka isa gida. A daren Samiya ta ba Ikram labarin abin da ya faru na gidan Najuwa. Sosai Ikram ta sha dariya tana cewa za ta so su je ta ga ɗaki don wallahi sai ta yi wa Najuwa wulaƙanci. Samiya ta ce ita ba ruwanta ba za ta raka ta ba. Haka suka sha hira. Washegari ne Samiya ta tashi da ciwon kai daga nan sai zazzaɓi da amai. A taƙaice laulayin ciki ta soma. Wannan ya sa Umma ba ta samu komawa gidan Inna ba balle su san me yake faruwa. Haka Samiya ta yi jinyar kwana 2 har ta samu sauƙi sosai bayan sun yi zariyar asibiti. Ranar Laraba Ikram ta je gida suka sha hira, a nan ne take cewa washegari tunda Samiya ta samu sauƙi sai su je gidan Najuwa. Umma ta ce ba inda za su je tunda ita ma Najuwan ba ta je ɗakunansu ba, ba ta son damuwa. Suna cikin wannan maganar ne sai Najuwa ta kira Umma da wayar Inna. Umma ta ɗauka da sallama sai dai muryar Najuwa ta ji tana gaishe ta, ta amsa cike da mamaki tana cewa amarya ce da kanta, ba da yar kin fara fita ba, ina innar take? Umma ai ina gida tun ranar da aka kai ni, ashe inna bata faɗa miki ba. Ta ce subhanallah, me ya faru? Ai ko Zulai bata faɗa mini ba, da yake ni ma ban samu dawowa ba saboda Samiya ba lafiya. Allah ya ƙara sauƙi, dama ina so ki je gidan da kuka kai ni ki baiwa mamansa haƙuri ta yarda na koma ɗakina. Wallahi abubuwa da yawa sun faru. Yanzu haka babu mai kula ni a gidan nan, ko na gaishe su ba su amsawa. Ta ƙare maganar tana matsar ƙwalla. Salati kawai Umma take yi za ta yi magana ta ji Inna ta amshe wayar tana faɗar waye Najuwa ta kira. Nan ta dinga surfa masifa ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Umma dai kashe wayar ta yi tana mamakin me ya faru kuma. Umma menene ya faru, cewar Samiya? Umma ta sauke ajiyar zuciya tana cewa Najuwa ce wai take gida ta ranar da aka kai ta ta dawo. Na kasa gane kan lamarin. Yanzu haka inna ta amshi wayar bata bari mun gama magana ba sai faɗa take yi mata. Wannan yarinyar me ta kuma ɗaukowa, sam ba ta jin magana. Wallahi Umma alhakin Anty Samiya ne ke binta, ai duk wanda ya ce tukunyar wani ba za ta tafasa ba to tashi ko zafi ba za ta yi ba. Dan ba ta da kunya shine za ta kira ki ki yi mata me, cewar Ikram. Umma ta dankara mata harara. Wai ke abu baya wucewa ne a gunki? Ita wacce aka yi wa ta yafe komai ya wuce, amma ki ta da magana baya. Samiya bari na ji me yake faruwa. Zama bai ganni ba. Idan su Kairi sun zo kwa gaida su, ƙila har su tafi ban dawo ba. Ta ƙare maganar tana miƙewa, Samiya ta ce sai ta dawo. Umma ta shiga ɗaki ta sauya kaya ta saka doguwar rigar atamfa ta sa babban hijabi ta fita tana kwala Zaidu kira. Dan yana ɗakinsa yana bacci. Cikin yanayin bacci ya fito ta ce ya je ya shirya zai kai ta unguwa yanzu. Ba musu ya koma ɗaki ya zura riga ya ɗauki hula da key ɗin mota ya fito suka wuce. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam.